So, amanar so.
To, kin san gidan da suka tafi a birni ɗin wace unguwa ne? Ki kwatanta min ya so alabashi in na koma sai na samu na je?
Eh, na san gidan.
Wanda kuke ganin shine gata na. Wallahi ba gata na ba ne. Ina san ba ni da wani gata. Ni ne kuma baya a cikin gidan.
Wato ni baƙo ne, kuma na yi tattaki ne takanas tun daga ƙauye. Na zo ina neman taimako ne wajenka.
To ba damuwa, ba zai gagara ba insha Allah, amma dai gaskiya yanzu ina da uzuri, gaskiya zan yi doguwar tafiya ne, amma dai insha Allah zan dawo tunda nan nake.
Yanzu hankalin kowa ya tashi a gida, ana ta neman ta ba a san inda ta tafi ba. Tunda kaga kai abokin Ilu ne kuma kuna tare ko da yaushe, shi yasa dai tunanin ko ka san inda ta yi.
To haka kawai ka haɗu da yarinya, ko da yake ka ce ka taɓa ganin ta a ƙauyen ko? Shikenan kai ka zama baban 'yan mata. Ka ɗauko waccan, yanzu ka kuma zuwa neman waccan ɗin, wannan kuma ta ɗafare maka.
A duk wanda ka tambaya zai nuna maka ofis ɗina yana sama, hawa na ƙarshe, number 4. In ya so na da abin da kake da buƙata ka zo za mu yi magana da kai insha Allah. In dai bai gagara ba zan baka gudunmawa bi iznillah.
Ƙwarai kuwa, don ko ni gaskiya haka ta gaya min. To amma in dai haka ne, lallai Laure Ilu ta bi.
Ni ba ni da zaɓi sai abin da kika ce.
To, ikon Allah. Ka ƙyale ta kawai zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai in san yadda za a mai da ita can.
A Hajiya, dan Allah dan Annabi ku bar ni a nan ki min rai. Wallahi ko kullum bulala goma goma za a min zan zauna a nan.
Ikon Allah.
Hajiya, barka da fitowa.
Barka ka ne. Ke kuma nan kika zo kika zauna kike cin abincin?
Wallahi Hajiya, ina nan ina kallon ikon Allah. Gaskiya gidan nan yayi kyau.
Babana kenan. To dama babana nake jira, kin ga ya tafi har yanzu bai dawo ba. Yana can yana ta neman wannan ƴar uwar taki. Shine nake son ya zo mu zauna mai magana da shi.
Hajiya, dama kima kina da baba?
Allah sarki. Alhaji wanda ya kawo ki nan gidan.
Oh, Alhaji yaya?
Babban yaro na ba.
Allah sarki.
Aikin san sunan mahaifina ne da shi, shi yasa nake ce masa baba. Yana can yana ta neman ƴar uwarki da ba a ganta ba. Shine nake son idan ya zo a da san yadda za a yi gobe idan Allah ya kai mu, sai ku je da shi can garin naku, ma'ana can ƙauye. Bari mana, kina cin abinci kina ta wasa, ki zauna ki samu nutsuwa ki ci abinci a nutse. Kin ga idan ya zo muka tattauna da shi gobe idan Allah ya kai mu, ya kama hanya ya mai da ke ƙauyen nan. Ba dan ma ayyuka sun masa yawa ba, tun safe da wuri na so a ce ya tafi ya je ya kai ki, saboda iyayenki su san a ina kike.
Hajiya, ni dan Allah ya sani ba zan koma ba, ni wallahi a nan zan zauna. Dan Allah ki rufa min asiri ki bar ni a nan.
To ai wai ki ɗauko ragowar kayayyakin naki mana.
A'a, in ya je can ya ce musu ina nan sai ya to min da su.
Babana kenan mai jama'a. Ya je ya ɗauko waccan, yanzu ya zo wannan ta kuma ɗafarfare mai ta kuma maƙalƙale masa. To Allah ka ba mu ikon riƙewa. Ki zauna sosai, ki zauna ki ci gaba da cin abincin. Ai cin abinci an fi son a ga an samu nutsuwa. Kin ji ko? Maza ki gama.
Haba malam, ta yaya hankalina zai kwanta? ‘Yata ta ɓata. Eh, ta ina zan samu kwanciyar hankali? Ai ba zan samu kwanciyar hankali ba. Ko da ke ai dama kai ban ga alamar damuwa a jikinka ba, saboda dama ta riga ta gaya min cewa kai ka nemo mata aiki a birni ta tafi.
Ni na samu mata aiki a birni? Alƙur'anin Allah ban san zancen nan ba. To ni ina ma na ganta mutumin da ina can birni ina sana'ata. Ta yaya zan zo wannan aiki? Ha?
Haba malam, an fa saba yin irin wannan. Mu da shan wahalar haihuwa, ku da nuna mana iko akan 'ya'ya.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, in za ki taya ni jimamin abin nan, kamar idan zan samu wannan ɓacin ran ki taya ni. Ki daina min irin wannan magana, ga wancan ɓacin ran, ga kuma wannan ɓacin ran na gayan magana irin naki. Ya zan haifi iyar a ciki na? Haifi a ciki na kuma sannan in zo yarinya ta ɓata marasa in ta yi, kuma sannan in zo in ga cewa ina farin ciki.
Haba malam. Ai in ka damu da ɓatan yarinyar nan kuma in ka san ba kai kai ta birnin nan yin aikin nan ba, abinci fa kake maganar yanzu in kawo maka. Kai fa ta abinci fa kake yi fa. Abinci fa kake so a kawo maka yanzu ka ci. To wallahi tsaya ka ji. Na rantse da Allah ba zan zauna ina kallo a ce yarinyar nan an neme ta an rasa ba, an ce an kai ta birni aiki, ni ba zan iya ba. Na fi so yarinyar nan ta zauna a garin nan, ta yi aure a garin nan, ba na mata sha'awar wani zuwa birni. Me za ta samu a birni?
To yanzu saboda Allah, saboda yarinyar mun neme ta mun rasa, kuma shi kenan sai in kasa cin abin da zan ci a cin ciki na, na dawo daga tafiya. Ha? Yanzu alal misali, yanzu ba ita kaɗai ake nema ba, yanzu idan yunwa ta kama ni ai gaba ɗaya mu biyan za a nema. Ha?
Kaga fa, daidai da Asabe yarinyar nan ta kasa zama a cikin gidan nan, tana yawo kwararo kwararo, lungu lungu, saƙo a cikin ƙauyen nan don ta nemo ƴar uwarta. Amma yanzu ka ganka fa kana zaune wai kana magana abinci. To tsaya ka ji, na rantse da Allah ba zan yarda da wannan ba. In baka samu kayi abin da ya kamata ka yi ba, to ni fa zan tafi da kaina birnin nan ko ina sai na nemo ƴata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin da muke ciki, Allah, Allah ka bayyana mana yarinyar nan. Allah ka bayyana mana yarinyar nan. To, shikenan. Ni dai wallahi tallahi, ni dai iya bakin ƙoƙari na zan yi akan in Allah da yarinyar nan sai ta fito, tunda ke ba kya ganin iya ƙoƙarin da zan yi nake akan neman yarinyar nan, ai ubangijin da ya halicce mu da kamu har ita ina kallo.
Ni dai na riga na gaya maka.
Mutum ya dawo daga ɓacin ran nan fa hida da ni garin nan.
To Allah ya mun ƙoƙari. Ina cikin damuwa sosai. Ba zan iya tabbatar da wani irin kaya ne a jikinta ba tunda kawai ganinta ne ba ba. Amma dai kawai dai buƙata ta a taimaka. Ba ni kuma da hotonta ba sana na bayar. Officer, abin da yake faruwa shine ba na so magana ta zamanto a buɗe da yawa saboda kaga mutanen gidansu kada su ji abin wani iri. Ana ganin an kawo ta nan don ta samu kariya kuma ya zama da mushkila ta afku. To na gode.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Sannu ko?
Yawwa, sannu.
Akwai gajiya.
Wallahi.
Hawa na nawa zaki je?
Wallahi na ƙarshe.
To zan iya taimakon ki?
Komai wallahi da ka taimaka mun. Na gode, na gode sosai. Wai.
Ce so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta.
Yau sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Nan ne ofis ɗin Alhaji Ali?
Eh, nan ne.
Dan Allah ina son mishi magana, ina son ganin sa.
Ayya, ai ko kun yi saɓani don ko yanzu ya fita.
Na fita?
Eh, tabbas yanzu ya fita. Lafiya dai?
Lafiya, dan Allah wani irin kaya ne ya sa a jikinsa?
Eh, yana sanye da shadda mai ruwan toka har da hula haka.
Ruwan toka?
Eh. Lafiya dai?
Lafiya, zan iya samun lambar wayarsa?
Gaskiya ba a ba da lambarsa, sai dai ki je ki dawo. In ya dawo zai saurare ki don ba shi da matsala.
To shikenan ba komai. Na gode.
Sai an jima.
Kai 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 kai. Subhanallah. Me haka? Ke? Waya ma sunan ki tukuna?
Laure.
Me haka? Kin zo kin hau sama, me kike kallo a sama? Idan kika je kika faɗo kika ji ciwo fa.
Hajiya, ai ba zan ji ciwo ba, ina hawa bishiyar ƙofar gidanmu.
Kin ga? Laure ko? To in Allah ya yarda babana yana zuwa, zai haɗa ki da kayan ki ya miƙa ki gida. Zaman ki a nan ba zai yiwu ba. Ni mutum yarinya mace ba ɗan biri ba ɗarab a sama kin dafe kina leƙe-leƙe a sama. Ina dalilin wannan rashin ji da wannan fitina?
Ni wallahi Allah Hajiya babu inda zan je, na ga guri ina nan gida.
Ba zan lamunci wannan tsalle-tsallen da giggiwar ba. Ba zan ɗauka ba. Dole ki kama hanya ki koma gida, kin ji na gaya miki. Goban Allah ya kai mu zai haɗa karan ki gaba ɗaya tafi ya je miƙa ki ƙauyen ku.
Wallahi Allah babu inda zan je.
Haba.
Na gaya miki tana tafiya za a samu matsala.
Ke? Me haka? Daga ina?
Na gaya miki ne ba inda za ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Lalle da matsala. Hello babana. Kana ina? To maza maza ka zo gida yanzu. Maza ka zo yanzu. Akwai matsala. Subhanallah. To sai ka ƙara so. Gidan ya min faɗi ya min yadda ka san wani ƙaton kango haka nake ganin gidan. Ba lafiya, maza ka zo. To sai ka ƙara so.
Yawwa, ajiye kayan ko? Yawwa. To, gashi ko? Na gode. Yawwa, sannu, an gode sosai. Baiwa Allah, ɗan dakata. Zo. Wai na ce in tambaye ki mana. Na ga na taho da kaya kin karɓi kayan a hannuna. Abun sai yana ta bani mamaki ya ɗaure min kai. Na saba gani irin maza ne suke irin dako ɗin nan, sai kuma gashi na ganki kina ya mace. Ya aka yi haka ya kasance?
Ni ma ba sana'a na ba ne ba. Kawai ina so na samu kuɗi ne zan yi tafiya.
Kina so ki samu kuɗin mota? Zuwa ina?
Kawai dai zan tafi ne.
To yanzu wannan kuɗin da na baki zai ishe ki?
Ni ma ban sani ba ko zai isa ba.
Ban gane ba. Ina ne garin naku? Kin yi shiru. Amma yadda na fuskance ki, na fuskance ki kamar kina cikin wani damuwa ne haka ɗin nan saboda yanayin da na ganki. Abin da ban saba gani ba ne na gani. Yanzu kin san me nake so da ke? Ciwon ya ta mace na mace ne. Zan taimaka miki. Amma yanzu za mu shiga mu zauna ni da ke, in kika ɗan huta ina son ɗan miki tambayoyi game da rayuwarki saboda ki gaya mun idan na ga zan iya taimaka miki kin ga ki sai mu zauna ni da ke a nan na zuwa ɗan wani lokaci.
A'a, ki bar shi kawai, na gode.
A'a. In bar shi kin gode? A ganin ki kina ganin zan iya cutar da ke ne? Baiwa Allah, ba cutar da ke zan yi ba. Na gane kina da bukatan hakan, shi yasa nake so in taimaka miki, kar ki ji komai. Kin ji? Kwantar da hankalinki, ba abin da zan yi miki.
Na gode.
To shikenan, sannu. Bari in buɗe ƙofa sai mu shiga.
Wai ta ina matsalar take ne? Menene ne?
Na gaya ma ba wata matsala.
Ce ko kaji, wai babana gidan nan da za a tare ko an yi sauka? Ko da yake ma za a yi a tare a gida ba a yi sauka ba, Kur'ani nawa aka sauke a gidan nan?
An yi sauka kuma.
Kina so ki ce mun an yi miki irin wannan taimakon da nake son in yi miki a baya? To amma idan an yi miki irin wannan taimakon da nake so in yi miki, me yasa na haɗu da ke a cikin wani yanayi?
An yi min. Ban yi komai ba, kuma ba wanda ya kore ni. Kawai ni na ga ya kamata na koma rayuwana na baya.